رسولا شفاء دواءنا بدوائه. جزى الله خيرا الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج. هو داهر المختار من كل داهر، ينسيك منه أولا فر الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر، جلا صدعان شراك عن كل نازر، فللحق فيها منهج ليس ينهج. تأخر بأسا وهو فرلا مقدم، من النجم أهدى بل من.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها بابا فائقا وذوقا ذائقا باب النبيين والمرسلين، باب عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، باب لا يترك بابا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تدبر ما قرأنا أو سمعنا أو علمتناه أو حدث به علينا لما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يأخذه حفظ ما في السماوات وما في الأرض، حاكم بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ الذي لنا بهذا المعذر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزمن. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya so za mu tashi aya ta 18 a cikin sura ta 59, ita ce suratul Hajj, inda Allah maɗaukakin sarki ya mana bayanin wato amfanin ciyarwa wato saboda Allah, wato ka ɗebe abin da ranka so ka ba su saboda Allah amfaninsa. Shi ne na Allah ka mana bayani. Shi ne Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Wannan ayar dalilin saukarta shi ne wasu mutane ne suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ganin su sun zo da alamar wahala, sun zo ba su da sutura, ga alamar yunwa gare su. Manzon Allah na ganin su sai ɗaya ya canza saboda tausayi, sai ya canza. Wato da ya canza fuskar tana canzawa sai ga aya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat lighadin Allah inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah na saukar da wata aya sai sahabbai suka guro aka je mu kowa ya zo ya ta kawo sadaka, ya ta kawo hadiya gaban manzo Allah na ajiya. Da mai kawo ruwa ne, sai mai kawo abinci, sai mai kawo kuɗi, sai mai kawo mi. Nan da nan aka tara kayayyaki masu yawa. Ana tara kayan nan sai dai aka ga fuskar manzo Allah ta canza, ta koma ta yi haske, tana kyalkyali. Don da ba an zo wajen faranta mana sai a fuska tana kyalkyali. Sai ya ɗibi abubuwan ga sai ya ɗauka ya ce a raba musu. Ana raba musu ya ce haba jama'a, ittaqullaha walau bi shiqqi tamratin walau bi kalimatin tayyibatin. Ya ce ku ji tsoron Allah. Wato ko da ainihin kuciyar, ko da ainihin tagin dabino ne, in babu ko da kalma mai tsarki. Daga duk wanda ya zo wurin ka ga alamar buƙata, ya ce jama'a taimaka mini ina da buƙata, ko kuma ga alamar buƙata gare shi, to a ɗauka a bashi. In babu abin da aka bashi a roƙa ce to wane ka yi haƙuri, muna roƙon Allah shi baka gaba. Ko kuma ka yi haƙuri a wani lokaci Allah ya sa ko da zuwa muna da buƙata. Kaga kalma mai daɗi. Ya yi wallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, taqullaha, ku tsoron Allah, wal tanzur nafsun, rai ko wace rai ba ta dibi ma kaddamat, abin ta gabatar da garin don gobe kiyama, liyawmil qiyamah, wato don ranar alkiyama. Wa taqullaha, ku tsoron Allah, inna Allah, haqiqa Allah, khabirun bima ta'maluna, masani da ga abin da kuka aikatawa. Saboda haka tana sauka kowa kawo shi, kowa kawo shi, kowa kawo shi, saboda kada wani shiga abin ya yi kaɗan. Manzo Allah ce musu ittaqullaha walau bi shiqqi tamratin walau bi kalimatin tayyibatin. Wato ittaqullaha daga wato tsoron Allah rana a baya saboda Allah. Wannan aya dalilin saukar kenan, amma ta dale zarta. Wato al'ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sababi. Ta game daga har tashin alƙiyama. Kowa wani mai buƙata ya taho wurinsa don wata buƙata, to in da shi na da buƙata nan shi kure mai bakin cikinsa, shi ma Allah zai kure mai bakin cikinsa duniya kuma da ƙari da na lahira. Kowa ba ɗaya ba, kada mutum shi zo wurinka neman alheri kana da ce mai baka da, ko ka ce mai baka ba su ba, bai ba. Allah ya ce wala takunu kallazina.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wa la takunu kallazina nasullaha. Kada ku zama kallazina kamar waɗannan nasullaha, wato da suka bar da'a Allah, taraku suka bar da'a ta da'arsa. Shi ko Allah wa ansahu anfusahum. Allah madaukakin sarki shi ko ya mantar da su ma kawunansu. Ai wato ai yuqaddimu, wato ya mantar da su su gabatar da khairan alheri laha kawunansu. Kaga wannan ya yi musu. Shi yasa manzo Allah ka cewa alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Wal ahmaqu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Aw kama qala Imam Abu Zalik. Manzo Allah sallallahu alaihi ce mai wanda aka kai hankali, wato wanda ya walakantar da kansa, ya yi tsaye, ya yi aiki don abin da a bayan mutuwa. Abin da a bayan mutuwa ba akwai nauyi, akwai nauyi, akwai zaman kabari, kewan kabari da tambayoyin da a ciki, da duhun kabari da azabarsa. Sannan akwai ainihin tashi alkiyama na nan, akwai ƙetar siraɗi na nan, akwai tsayin hisabi na nan.
Kai, akwai zango. Lima ba ta wata kenan. Wala haɓaka wanda awawa marasa hankali, wanda ba san ciwon kai ne ba, shine man aba nafsahu hawa, wanda ya bi maransa abin da take so, wanda ya bi maransa abin da take so, wata wannan Allah da amaliye burace burace wato da banza zuwa ga Allah. Kana burin wato yarda Allah, baka gabatar da aiki na ƙwarai ba. Ai sai an gabatar da aiki na ƙwarai aka burin samun alai a yarda wurin Allah. Ba magana yarda Allah ga wanda bai tsaya ya yi biya wa Allah ba. Sai ka bi Allah sannan za ka nema yarda Allah. Allah ka samu sabon yarda. Allah ya ce ulaika, waɗancan ka humul fasiquna, su ne fasikai, ma'ana su ne waɗanda suka fita da'ar Allah. La yastawi.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah ya ce la yastawi ashabul jannati, ashabun nari wa ashabul jannati, ashabul jannati humul faizun. La yastawi ashabun nari, wato ashabun nari yan wuta, Allah ya la yastawi, ba su daidaita, wa ashabul jannati, ya aljanna. Ashabul jannati, wato yan aljanna, humul faizuna, su ne masu samun babban rabo. Allah ka samu cikin su. Allah ya ce law anzalna hadha.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Wannan aya law anzalna hadha alqur'ana, sanda Jibril ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya zo mai da aya bayan cikin sura, da ya zo kan dinga karanta manzon Allah sura, da ya kawo da wannan hadha alqur'ana, sai ya ce manzon Allah shi aza hannunsa ga kansa. Manzon Allah ya ce saboda me? Ya ce saboda wato sanda Allah madaukakin sarki ya kasa ya ba da ita, ya sa aka karanta, ya karanta ta, sai ya sa mala'iku wato su aza hannuwansu ga kai su karanta. Sai mala'iku suka aza hannuwa suka karanta ta ga kai. Sai ce ma Allah saboda me? Allah ya ce saboda duk wanda ya aza hannu ne ga kai ya karanta ta, Allah ya ce zan raba shi da kowane irin ciwo a cikin jikinsa. Saboda haka sai manzo Allah ya aza hannunsa ga kai. Haka nan duk wanda ya rawaito hadisi, ruwayoyi daban-daban akan wannan aya, duk wanda ya rawaito ta, ya rawaito ta shiga cewa wanda ya karanta mai alqur'ani da ya kawo nan, ya ce shi aza hannunsa ga kai. Ya aza hannunsa ga, saboda haka yana da kyau duk mutumin da ka so Allah shi raba shi da kowane irin ciwo. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya zo ya karanta, zai karanta lawan na ya ɗauki hannunsa ya aza ga kai haka, ya karanta lawan na hadal Qur'an har zuwa ƙarshen sura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na raba shi da kowane ciwo a cikin jiki ne illa sa, in ban da mutuwa. Kowane ciwo a cikin jiki ne Allah na raba, mutuwa ne ba ta mai magani. To musamman ciwo na baɗini, Allah ya kiyaye. Ciwon zuciya da ya kowa yawa mutane yanzu, duk shi ya kawo barkacewa harkar duniya. Ciwon zuciya shine hasada da annabimanci da giba, ga su nan ciwo guda ɗan da zuciya wani guda ke ɗan nan miyagun cirutoci nan, Allah ya kiyaye. Waɗannan cirutoci a yi aniyar su, su an miyagun cirutoci waɗanda suke ga maganin su Allah ya ba mu. Duk wanda kuma Allah ya raba su da su, to musamman waɗannan cirutoci da ba da su komai wa magani, to da na zahiri, to duka in mutum na haka nan Allah zai raba da su.
Sannan ya zo ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce cewa duk mutumin da ya ce a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim so uku, sannan ya karanta da wannan hadal qur'ana ala jabal har zuwa ƙarshen sura, manzo Allah ya ce Allah na wakilta mala'iki 70,000, mala'iki 70,000 suna mai addu'a har a waye gari, har a yi mana ce ka tunda za a mana ce. Idan kuma ya mutu, manzo Allah ce in ya mutu cikin wannan halin kamar ce ta yi, ya mutu da aljanna. Manzo Allah ya ce haka nan kuma da marce, idan marce ta yi, duk mutumin da ya kuma karanta ta, shi ma za a mai haka nan. Ya ce duk mutumin da ya karanta da marce kuma, mala'iku guda 70,000 Allah zai wakilta suna mai addu'a har sahiya ta waye. Yusalluna alaihi, ma'ana suna mai addu'a har sahiya ta waye. To kuma sannan in ya mutu cikin wannan halin, ya mutu da aljanna. Ashe ya kamata a riƙe ta. Allah ya sa mu yi aiki da ita. Sannan Allah ya ce da wannan na alqur'ana, wannan shi ma tahdiri na musamman gare ku kuma da alqur'ani, makaranta qur'ani, ku da aka zaune nan, duk manyan kuma da qur'ani, masu karatun qur'ani. Wannan ayan fa akwai tahdiri cikin da ƙwarai gare ku masu karatun qur'ani. Ana so a gaya muku cewa lawanzan na hadal qur'ani, in ji Allah, da mun saukar da wannan alqur'ani ala jabalin, akan dutse, wato da aka sanya ya fi ga dutsen nan tamyizu, rabewa, kan insani kamar mutum, an ka sa maka hankali, an ka sa maka tunani, an ka sa maka ainihin kyaukyawan lura. Da an wa dutse haka nan aka karanta alqur'ani gare shi, da alqur'anin nan da dutsen nan, Allah ya ce da dutsen nan ya ruce, ya caccage saboda tsananin tsoron Allah. Wannan ma ya gudana da yawa, duki saboda jin tsoron Allah, duki ka shina sama shi falle, shi faɗo ƙasa, shi wace saboda tsoron Allah. Da yawa duki ka tsagewa, ruwa su yi ta hita saboda tsoron Allah. To ga mutum ya karanta alƙur'ani amma bai samu wannan ba. Ya ƙara karatu alƙur'ani, ya ce ya ɗauka takalmin mutane. Ya ta ƙara karatu alƙur'ani, ya ce ya sace hansa mutane. Ya ƙara karatu alƙur'ani, ya ce ya buɗe jikan wani, ya ɗauke mai kaya. To an jama'a, wannan bai zanta hadiri gare shi ba. Shi na aka ce Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, kam min qari'in lil qur'ani wal qur'anu yalanu. Da yawa mai karatu alqur'ani amma alqur'ani la la'antarsa. Wane ne wannan? Wanda ka karanta alqur'ani amma ba shi aiki ne, amma duk abin da alqur'ani ya hana ya aikata. To wannan mutum yana karatun qur'ani amma karatun alqur'ani sa bai amfane shi ba, kina la'antarsa. Saboda wallahi masu karatun alqur'ani, ku ji tsoron Allah. Duk wanda musamman mai hada alqur'ani, wanda har Allah ka kira ni cewa manzo Allah ka musu kira cewa su ma da alqur'ani waliyan Allah ne. To amma ka zan kana karatun qur'ani har ma kana gurin ka ce ko kana hada, amma kana yin ta'asa, sannan ana tashin sallah ba da kai ba, wazifa ka gudu. Ha, wannan alqur'ani yayi. Saboda haka a yi ƙoƙari a bi ainihin umarnin Allah. Alƙur'ani ana karanta shi, ana gane mai karanta shi. Mai karanta alƙur'ani shi na aiki da shi, da ganinsa kana ganewa. Saboda haka babu maganar yaudara ga mai karatun alƙur'ani in dai shi na aiki da shi, babu. Saboda haka wannan tahziri ne gare mu. Idan za a karatu alƙur'ani, abin da aka so na farko dai ka fara tsarkake zuciyarka, sannan ka tsarkake gabanka, sannan ka je ka zauna. In za ka karanta shi, ka zama na masu tsoron Allah. Wajalis julusal mutawalliina idza qara'ata laka jabbarina. In za ka zama karatu alqur'ani, ka zama na zaman masu tawarru'i ga Allah, an kada kai ga Allah, kada ka yi zaman wato mutanen banza ba da kai. Ka zo karatu alqur'ani, ka kana yawo haka, karatu qur'ani yake kana riƙe da balle dai, Kaya da mallicin ina karatu Qur'ani kai, kana karatu Alqur'ani, Alqur'ani alaƙarka abinda aka girmama kana walakanta shi. Wannan akwai ban tsoro wallahi. Ka tsarkake zuciyarka, ka yi arwala, in za ka karatu ana so ka fuskanci gabas. Sannan in kana karatu kai tadabburi, kana karanta abin nan tun daga zuciyarka har bakinka, tadabburi kenan. Sannan bayan kana karantawa kuma ka yi aiki da shi. Wannan shi ne ƙa'ida. Amma in ba haka ba, kana karatu alƙur'ani amma alƙur'ani lalata ka, Allah ya kiyaye. Allah ya ce to ku sani da a ce Allah ya ce da a ce mun saukar da wannan alƙur'ani akan duki, mun kasa ma duki tamyizi rabewa kamar mutum. Allah ya ce ra'aytu da ka ga dutsen nan khashi'an, shina mai tsoron Allah, shina mai kankan da kai, mutasaddi'an, shina mai tsagewa, shi kukunce, shi rarraba, shi narke saboda tsananin tsoron Allah, in ji Allah. Mutasaddi'an, yana mai daddagewa min khashiyati Allah, saboda tsananin tsoron Allah. To ina gare ka kai mutum da aka samu tamyizi, aka samu tamyizi. Wa tilka amsalu, Allah ya ce waɗannan wa misalai al-mazkuratu ala ambato nadribuha, muna sanya ta ne linnasi, muna buga waɗannan misalai linnasi ga mutane, la'allahum yatafakkaru, domin su yi tafakkuri, wato su ne mu'minai, don su yi tafakkuri, wato su mu'minai nan a cikin karatun alƙur'ani su, domin su yi tafakkuri da abin nan da suka karanta ko ya suna tafakkurinsa. Ya za ka yi ka karanta alƙur'ani ka zo abin da alƙur'ani ya hana ka yi, ya za a yi kurum lahiya? Ai ba ruwa lahiya. Madadin ka ta alƙur'ani cece ka, amma shi nan ranar alƙiyama wato ba ceton ka zai ba, kai ƙarar ka zai yi. Ya kunu mahilan wa kunu shafi'an wa mahilan ba. Alƙur'ani yana mai ceto ranar alƙiyama, kuma mahilan yakan zama mai kai ƙara lahira. Ceto wanda ya karanta shi ake da shi, mai kai ƙarar wanda ya karanta shi wala kanta shi. Kana tsammanin alƙur'ani shi kai ƙarar ka wurin Allah? Zancen Allah shi kai ƙarar ka wurin Allah da ƙyale ka? Eh, wa jubbu huzni rasidul qurra'i a'lal mura'i na ulil khuyara'i. Rijiyar bakin ciki ita ce mafagar wato makaranta alƙur'ani a anil mura'ina. Mala ce ina nuhi da su masu riya wurin karatu. Kana karatu alƙur'ani don ɗaya ka take ci musabaka, ne ruwa da musabaka. Kana karatu alƙur'ani don ɗaya ce kariya, me ruwa da wannan abin da aka zo karanta alƙur'ani ka yaki ne ka koya wa mutane shi. Saboda haka a mahi yawan mahi abin tsoron da aka mutane tsoro su yi karatu alƙur'ani su ka aiki da shi. Babu abin da abin mahi tsoron tsoro wanda tun daga annabi har sahabbai abin da aka wa mutane tsoro kenan, a yi aikin a karanta alƙur'ani a aiki da shi. Wannan shi an abin tsoro mahi tsoro duka a kawo ma kawo kenan, shi an mahi tsoro abin tsoro duka. Wallahu lazi.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Allah ce huwa Allahu allazi la ilaha illa hu. Wato huwa Allahu, mai wanda suna shine Allah. Wato allazi, Allah nan da shi la ilaha illa huwa, babu abin da bauta da cincinta, ba da gaskiya ka ce ba, da cincinta, wato illa huwa sai shi. Domin kowa ka kana bauta abu da gaskiya ne kai, duk da ka ji har mutum na cewa buƙata da ta ita, to da gaskiya da mai bautar gunki na ice da mai bautar kara da mai bautar wuta, dukkan su kowa da gaskiya ce kai, amma ba da cincinta ba. Don duk abin da aka bauta wanda ba Allah ba gaba bai cincinta ba bauta ba. Saboda haka da cincinta aka cewa ba da gaskiya ba. Alimul gaibi, masanin fake abin da aka koyi, wa Ganin gai ko da suke lahira shina gudanar da rahimiyarsa, ko da suke duniya arrahimu na, lahira arrahimu na, don sifofi na na Allah guda biyu ba su rabuwa da zati. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Allah mai wanga suna huwa Allahu, shine Allah, allazi, Allah da shike, la ilaha, babu abin bauta cancanta illa huwa sai shi. Al-maliku shine sarki. Duk wani sarki da kace sarki wa da sarki wa ne wakili na, amma sarki kan Allah, sarki kan Allah. Shi yasa aka ce maka tajallin mulki, wato tajalli ne na Ubangiji. Wato duk wanda ka ji an cewa da sarki ne, to wakilin Allah ne, wakilin Allah ne. Kada ka tasar mishi wato daga ƙasa, in ka tasar mai fa, to Allah na kama ka, don kujera Allah ta ka zo ka tukuɗe. Al-Quddus, wato mai tsarki, Al-Tahir, mai tsarki, wato amma la yaliqu, wanda ya tsarkaku daga abin da bai cancanta bi ne. Allah kenan. Assalamu, wato ma'abocin aminci, ko assalamu, wato ma'abocin amintarsuwa, duk shi na ɗauka. Zu salamatu, ma'abocin tsira shi da kansa. Min da ƙa'ashi da ƙasar da ƙashe da ƙashe. Allah ya tsira daga kowace da ƙasa. Sai kaga assalamu isman wa sifatan wa zatan. Allah kenan. Assalamu isman wa sifatan wa zatan. Shi yasa waɗannan sunaye guda biyu, Al-Quddus wa Salamu, cikin komai suna shiga. Shi yasa malamai suka ce duk wanda yake Allah ya jarabe da shi wanda ba san kansa ba, to in yana so ya warke, ya lizimta karanta ya Quddus ya Salamu, ya Quddus ya Salamu, shi dinga yi 100 da safe, 111 da maraice. To in Allah ya so, kowane irin ciwo na duniya sai Allah ya mai shi. Kowane irin ciwo na, idan cikin karanta shi bai ga ya warke ba, shi na kwanci cikin ɗaki ne, a buga mai, a iske shi da magani, a ba shi sha ya warke. Aikin Allah kenan. Al-Mu'minu, wato mai amintarsuwa, shi ne al-musaddiqu, mai gaskatawa, mai gaskata rusulahu, manzanninsa, wato bi khalqil mu'jizati, wato da halittar mu'jiza lahu, ga manzanni. Manzanni mu'jizar nan da suke yi, ai ba aikin su ba ne, ko kara ba su kansu, aikin Allah ne. Kara ma ba su, ba ku gani sanda Allah ya ce wa Annabi Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Da ya ce hiya asaya kaza kaza, Allah ya ce jefa da ita can, alqiha ya Musa. Sanda ya jefa da ita, sai ta zama macijiya babba kwamarci, ta yi heta tana tafiya ta kuma Annabi Musa. Annabi Musa ya kawo gargara, Allah ya ce la takhaf, la takhaf, kusa kar ka ji tsoro, kama ta. Ashe kaga mu'jizar nan wato mimman min Allah, la li asa wala li Musa, daga Allah ne. Ka gani, bi khalqil mu'jizati lahu, da halittar mu'jizar nan wato gare shi, abun nan wato abin daga Allah ne. Da ya sake shi magana da Allah ya ce ya a shi kenan. Shi wannan kenan. Al-Muhaiminu, wato mai kiyayewa, Allah kenan. Ko al-Muhaiminu wanda shi ne halarce, wato shi an bayyana kenan. Al-Muhaimin wato min haimana, daga haimana, ya tsare. Yuhaiminu shi na tsare. Idza kana, in ya kasance ya zama raqiban, wato mai tsaro ala shay'in ga abu. Ai ash-shahidu, wanda a halarce, ala ibadihi, ga bayinsa, bi a'malihim, da ayyukansu. Al-Azizu, Allah shi ne mabuwayi. Al-Qawi, mai Na ya bar khalqahu ala ma arada, wato shina tilasta halittarsa ala ma arada ga duk abin da ya so. Al-mutakabbiru, Allah madaukakin sarki shine mai girma, mai girma, ya girma, ya girma, ya girma, ya fi ƙarfi kowane na amma la yaliqu bi ga duk abin da zuciyarsa. Allah ya ce al-mutakabbiru ridai, al-kibru ridai, kaga al-mutakabbir, al-mutakabbir, al-kibru ridai, wato girman kai, dan karanci. Manzo Allah ya ce mayafi na ne, duk wanda ya sa mayafi na, mayafi guda da ni ina shiga sai na shiga da shi wuta, sai na gwada mai ba shi na ba, kuma sai na kunya sai Allah ya kunya tun duniya. Saboda ka duk sanda ka ga mutum na ɗan karanci shi na nuna ni na ware na bi ka ko na yi kaza, ƙyale shi dai, sai ka ji jibi ya gane ashe ba shi na ba, kai ma sai ka gane ba shi na ba, ƙarya ya kai. Saboda ka wannan sifa sifa ce ta Allah, duk wanda ya ratayo da ita ya halaka. Subhanallah, sarki ya tabbatar ma Allah nazar nafsahu, Allah ya tsarkake kansa amma ya kuna ga abin da kafirai ka tare da suwa bihi da shi. Wallahu.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce wallahu al-khaliqu, Allah shine mahalicci, albari'u shine mai kagawa. Wato abin da aka ce ma bari'u, wanda shi ka samar da kawai, da bari'u da munshi'u, wato mai halitta kenan, halitta wanda kuma babu irinta, ba taɓa gani ba sai dai yayi, shine bari'u. Al-munshi'u wato wanda ka kaga abu mai da nan da gashi, babu abu, babu alama, sai Allah ya samar da shi a gani. Al-musawwiru mai surantawa, Allah shi ka suranta ko ne abin da ya shiga cikin sura ta a cikin mahaifa, ko a cikin mahaifa ta dabba ko ta mutum ko ta ƙware ƙasa ko da cikin kwai ne, Allah shi ka suranta abin da ya zama abin da Allah ya so. Al-musawwiru lahu al-asma'ul husna, al-asma'u sunaye, al-husna mai kyawu, lahu sun tabbata ga Allah. At-tis'atu tis'una, 99, alwarid bi hadisi, wadanda hadisi ya zo da su. Wal husna husna mu'annasu, wato mu'annasin al-asarra mai kyawu, al-husna mai kyawu sunaye kenan, mai kyawu sunaye. Waɗannan sunaye na Allah sun fi ƙarfin kowa, ba a sa suna kowa da sunan Allah, ba a yi. Allah ya fi ƙarfin haka, musamman Allahu da jan shi kan Allah baya ba da bashi, da yake shi ne ilmu zati. Duk wanda aka sa ma suna Allah bai kai gobe wallahi. Saboda haka girmama sunayen Allah kai, duk abin da aka girmama, ai ko suna annabi da aka sazawa, ai ba wannan ba ladabi ba ne, don ba iya kiyaye sunan nan ba. Idan ka samu ɗan ka suna Muhammadu ba, wallahi annabi ko harara ce ka kai, saboda ba shi ka gani ba, wancan ka gani. Harara ba ka kai, bale ka kai ha Muhammadu ka duni kai. Saboda haka mutane na ganin shawa irin abubuwan nan, amma a sani an yi musu kirari wa kairu asma'ukum Abdullahi wa Abdurrahman. Abdullahi, sai dai a danganta suna ga Allah na ubudiyya, a ce Abdullahi bawan Allah, Abdurrahman, Abdurrashid, Abdulmumin, Abdulmuhaimin. To wannan ya kyau, wannan shi ake so. Khairu asma'ukum Abdullahi wa Abdurrahman, ne suna yanzu. Haka nan au ma ubida au ubida, a cikin wani hadisi, ma ubida au ubida, wato abin da aka gode ma Allah suna kenan. A Da sauransu su a mahimmancin sunaye. To amma sunaye na mahimta, sunaye na masu rauni. Suna na wanda in kasa shi to wanda aka cewa kai ko da ɗanka na ya uba. Muhammadu kana da Muhammadu to wa kai wa ba shi ko kai a wa ba Muhammadu ko kowa a ko abu kulli ba shi ya uban kowa sallallahu alaihi wasallam. An lura wato mu'annas shi ne mu'annas ya ala hasani mai kyau. Waɗannan sunaye guda 99 ya zo ga hadisin manzon Allah. Allah yana da sunaye guda 99, ɗari ba ɗaya kenan, kamar yadda zo ga nafsin hadisi. Mi'atan illa wahid man ahsa dakhala aljanna, duk wanda ya tsare su zai shiga aljanna. Zaka ka buƙaci koya tsarewarsu da aiki da su, wannan suna an ji ishararsa, to a tsare su a yi aiki da su. Kuma duk abin da ya share ka, ka ɗauki sunan Allah cikin waɗannan guda 99 ka tsare, duka su yi ma yawa. Ka dibi daidai buƙatar ka. In kana buƙatar wata hadiya a baka, alhadi na nan. In ko kana jayayya da wani na mutum mai ƙari wanda yake da ƙari, aljabbaru na alƙaharu na su ka ɗauka, ka yi tasarrufi da su, ka ga aikin Allah. To haka ake yi. Allah ya sa mu samu da sa. Yusabbihu lahu ma fi samawati, ma fi samawati, abin da a cikin sammai, wa ardi, da abin da a cikin ƙasai, yusabbihu lahu, suna tsarkake Allah. Yusabbihu lahu, suna tsarkake, yusabbihu huna, suna tsarkake Allah. Wa huwa al-aziz, Allah shine mabuwayi, al-hakimu, Allah shine gwani. Taqaddama awwalha, wannan ya ainihin ya gabata farkon su, farko wannan da sunaye ya gabata farkon su can wurin karatu wal azizu ɗin nan hakimu ya gabata. Bismillahir rahmanir rahim.
سورة الممتحنة مدنية وهي 13 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir mubarak karatu da sunan Ubangiji. Ar-Rahman mai gaban jinkai, Arrahim mai gaban jinkai. Suratul Mumtahana, wannan sura suratul Mumtahana, saboda zuwa wannan kalima a cikin wannan sura sai aka ambace da sunan kalimar. Wannan sura ita ce sura ta 60 a cikin surorin Alƙur'ani. Madaniyatun, wannan sura Madina ta sauka duka. Wa hiya 13 ayatan, aya 13 ce. Ta kanta kamar haka: Ya ayyuhal ladina amanu.
Tulquna ilaihim bil mawadda. Wannan ayar ko wace wannan sura ta sauka ne ko da yake aka yi da abu shi ya shige don badariyun na, wato ta shiga ta sauka akan wani mutum da aka ce makanimu buna Abu Bakar. Wannan kadabu sahabin manzon Allah ne, kuma ya yi hijira, kaga na farko yana cikin muhajirina, sannan badariyun na ya halarci Badar. Ko kusan mutanen Badar Allah ya ce ya riga ya gafarta musu komai sun kai. Badariyun na. To shi kadimu wato ya kasance yana Madina tare da Annabi, komai da shi aka yi, kuma shi na cikin wannan da ayyar da su. Shi ko Annabi sallama duk sanda zai je yaƙi zai tauriya, in ba fata makata ba, duk yaƙin da za a yi sai manzo Allah ya tauriya, in za a yi gabas a ce yamma aka yi. Dabarar yaƙi kenan. Don an ce alharbu kudu'atun, yaƙi ɗan yaudara ne. Saboda haka manzo Allah sallama ya shirya zai je wani yaƙi. Yaƙi kuma babban yaƙi ne ba, don shi ne fatahu Makkata, ba za a ɓoye ba. To amma duk da haka kaga ya komi ba a faɗi yaƙin ba tukuna, sai aka yi tauriya aka ce za a je yaƙin Hunainu. Wanda to sun ce Khaibara ce, to amma ba Khaibara ba ce, saboda na farko dai ita Khaibara an yi shi kamin a yi musu Abubakar ko duk da ka san baya an je umra wanda ba aka yi sulhu aka dawo ba sai aka yake Khaibara ba. To shi ko na Hunainu sai baya an je an mutu Makkata an dawo da wani wata 8 ko shekara guda sannan aka yi shi. Saboda kaga akwai abin nan. To shi ne mutabali yaƙin Hunainu da aka tauriya da shi. To shi ainihin Khalidu sai ya ji abin da aka kulla, sai ya kina tunani ya za shi ya baro iyalinsa can Makka sannan ya hijira, sannan ya baro yan kaɗai tumakinsa da awaki ana kula da su da kiwo, ya zo ya wata yan dukiyarsa kuma ana can ana kula da ita. To ganin wannan, to bayan ƙare yaƙin Badar, to akwai wata mata sunanta Saratu bintu Umayya ibn Khalaf, babban makinin na Annabi. To ita wannan Saratu, amma daga baya ai Abu Sufyan ya aure ta ko? To shi ita wannan matar, to ita ce ta taso daga Makka bayan yaƙi ƙare yaƙin Badar, sai ta taho Madina. Da ta taho sai ta zo wurin manzo Allah. Manzo Allah ya ce mata, ke taho ke yo hijira ne? Ta ce la. To ke zo ne ki musulunta? Ta ce la. Manzo Allah ta to ni kawo ki? Ta ce na zo neman taimako ne wurin ku. Manzo Allah ya ce mata ina dama ita shedanin mata ta karuwa ce kuma mawaƙiya ce. Manzo Allah ya ce mata ina samarin ki da Makka waɗanda ka lalata da ke suna baki kuɗi? Ta ce duk ka kashe su Badar. Tun da aka yaƙi Badar kowa bai koma ba, tun sannan cikin wahala nake da yunwa, shi na da shi ko da ka mutu da yawa ne zuwa taimake ni, amma ba musulunci ya kawo ni ba. Manzo Allah ya ce na Bani Muttalib, ya ce a tara mata taimako a taimake ta. Sai aka tattara mata taimako, sai aka taimake ta. Da aka taimake ta bayan an ƙare sai Kadibu ya gane ta. Kadibu sai ce je ya gina takarda. Da ya rubuta takarda sai ya gana da ita, ya ce wato ya kawo dinari 10 ya bata, ya kawo wani bargo mai kyau ya bata, ya ce takardar gari ku so kai ga suwa da suwa da mutanen Makka, to Allah ina so ki ce su karanta ta. Ita ma ba ta san abin da a cikin takardar ba. Sai ya bata, ta ce in Allah ya so ka takardar sai ta samu. Sai ta ɗauke ta sai ta sa cikin kitson ta ɓoye cikin gashin kanta. Sai ta hita ta kama hanya. Wato bayan ta Sai ta kai wani wuri, wato da aka ce mararratu kafin a nan hanyar a tsakanin Madina da wurin, wato mil tsakanin Madina da Makka dai ma wannan wurin, to ta kai wajen nan mil ya kai 12 misali. To sai Allah ya turo Jibrilu ya gaya wa manzon Allah sassar cewa ga a can an ɗauki shirin kaza a kan wani mutanen Makka, shina ga mace mai sifa kaza, kuma yanzu tana wuri kaza. Sai manzo Allah ce ina Ali ibn Abi Talib, ce ina Miqdad bin al-Aswad, ya ce ga ya ce abin da ku gare ku, maza maza ku cin mata, ku cin wata mata na can yanzu ta kai wuri kaza, ta ku wani ta wuce can ba ku cin mata ba, ku je ku an zo min takarda gare ta. Sai Ali ibn Abi Talib ya suka shirya, suka hau manyan manyan da kuma su suka zabura, suka sheka ina suna isa ruwa da sai suka cin mata, suna cin mata, sai suka tsaya da haɗi da haɗi da dawaki. Sai ta ce lahiya? Ali ibn Abi Talib ce eh. Ali kawai sai ya jido, sai ya santa tukobi, ya ce mata ina takardar da aka yi ke maka? Ta ce ba takarda ga suna. Ya ce a, ya ce ke ba takarda, ce ba takarda, kun gani, ku bari in buɗe kaya. Ta buɗe kaya ta duka, ta yi kyalle kyalle, ba takarda ba. Ali ibn Abi Talib ya ce ke manzo Allah ya aiko ku ha, ya ce akwai takarda gare ki, yanzu ki ba da takarda ko in kace miki kai, ko yanzu in yi miki kaca kaca, in yi miki mai sai ki gudan ki kuma in kace zari. Sai ta ce to dakata dan irani, dan dakata. Ya dakata, sai ta yi haka cikin gaggarta, sai ta ɗauka takarda ta miƙa ma Ali ibn Abi Talib. Ana miƙa mai sai yadda sai suka hau dawaki suka koma, suka zo suka iske manzo Allah, suka kai mai takarda. Da aka kai ma manzo Allah takarda, sai manzo Allah ya buɗe takarda, sai gani daga Kaɗan bin Abi Balta'ata zuwa gare ku, ku manyan Qurayshawa, ku sani, ina so ku sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan zai same ku. To kuma manzo Allah idan kuka yarda ya same ku, to ku sani ba a yi mishi, ba a yi ma jama'a ta yi. Ku sani ko shi ɗaya to wurin ba a yi mishi saboda Allah ka taimako shi. Yadda ya maganganu haka masu kyau, babu suka musulunci. Sai annabi ya ce a kirfa kaɗi abin ce to kai kaɗi wanda kai rubuta wata takarda? Ya ce ni rubuta Rasulullah, amma wallahi ban rubuta ta ba don ƙin musulunci, ban rubuta ta ba don suka musulmi, ban rubuta ta ba don ƙin kowa, na rubuta tana don kariya. Ni dai ina da kaza Makka, ina da kaza, ina da kaza, ina da su kaza, ina da kaza. Na rubuta takarda zuwa gare su, na san rubuta takardar bai amfani, na tabbatar da ko na rubuta takarda ko kai ne ka ce yaƙi sai ka ci, balle jama'a ka ba ka yi musu. Kai da ka ja mutum 12,000 ko kaza kaza kaza. Ya kai wani magana sa sai na wani magana.